Littafin Girman Zalmalulu kashi na 26. Haka Yusuf ya ci gaba da turawa Besifo zalmalulunsa a bakinta. Tana tsotsa sosai yadda take da buƙata, saboda Yusuf gaskiya in dai ana magana ne ta zalmalulu ya kulle ƙofa. Yana cikin tura mata kenan a bakinta, ya zare mata, ya haɗa dukiyan fulaninta waje ɗaya, ya ci gaba da goga zalmalulunsa a tsakanin dukiyan fulaninta. Goga mata yake, amma gaba ɗaya ya wani lumshe idanuwansa, yana jin wani daɗi yana kai masa karo. Gaskiya Besifo, da baki zo a wannan lokacin ba, gaskiya ina gaba da wani abu zai faru. Ta ce, haba Yusuf, me kuwa zai faru? Ya ce, ke dai ki bari kawai, saboda ai wallahi na gaya miki na fita hayyacina gaba ɗaya, na gaya miki ina da buƙatar in shiga ƙasan mace, ina da buƙatar na mular da zalmalolo na a ƙasan ɗan dabino mace hakan nan. Shi sa gaba ɗaya na gaya miki na ji na kasa yin ringing ko vibration ba na yi. Gaskiya Besifo, na gode sosai da kika ansa kirana a kan lokaci, kika bani lokacinki. Gaskiya na gode sosai Besifo. Ta ce, haba Yusuf, me na godiya? Ai ni da kai mun riga mun zama ɗaya. A ko da yaushe idan kana buƙatar buga min zalmalolonka, za ka kira ni ko kuma ka zo ka same ni a inda nake. Me a ciki? Ai wannan ai yi wa kai ne. Saboda na baka ƙasa na ka shiga ne kake wani faman santi. Ko da yake ma ai ƙasan na ma baka shiga ba. Kawai fa iya romantic kake yi, amma gaba ɗaya ka bi ka shiga wani sambatu, ka faɗa wannan, ka faɗa wannan. Yanzu kan in ka shige ni kuma to ya kenan? Ai to gaskiya dai kan a iya romantic kina da inda kika sani a cikin shauƙi. Amma in na shiga ne to bari dai in gani shigan dai. Haka yake shafa nan, ya tsotsi nan, ya ɗan ja nan, ya ɗan danna nan, ya ɗan goge nan. Haka ya ci gaba da faman yi wasa a jikin Besifo. Wato Besifo ita ma fa uwar tafiya ne, babu laifi. Ta iya biya wa mutum, ta iya tura wa mutum kayan ni'imanta, ta iya ba wa mutum kanta sosai yadda ya kamata. Haka take sarrafa shi kuma shi ma yake sarrafa ta. Wato gwani da gwani kenan an haɗu. Besifo ta dinga kama wa Yusuf wani waje a jikinsa wanda shi kanshi bai taɓa tunanin ma wata mace ta iya sanin wannan gun ba. Haka take masa wasa da ilahirin jikinsa. A zuciyar shi ya ce, wai wannan kan ni ne nake romantic ɗinta ko ko a'a ita ne take romantic ɗina? Haka dai yake sakawa a cikin birnin zuciyarsa kafin ya ankara kawai ya ji zarma nononsa a hannun Besifo tana ta mulmula masa. Ta ba daɗi yake ji. Ah, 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 daɗi yake ji kamar ya saka ihu, saboda gaba ɗaya ta gama fidda shi a cikin hayyacinsa, ta gama sa shi a cikin wani ƙorama na jin daɗi, ta gama fidda shi a cikin sukuninsa. Kawai haka take jan wannan zarma nonon nasa, tana ja, tana ja, tana wani dawo da hannunta. Ta ɗauki hannunta ta dinga shafa masa kan kaciyansa. Haba, wani daɗin da yake ji. Ai bai ankare ba kawai sai ya ji ta ɗan maida zarma nononsa bakinta, amma ba duka ba, iya kan kaciyan nan take ɗan tsotsa. Haba, zo ga Yusuf ɗin yadda yake. Yusuf sai wani ƙobare-ƙobare yake yi, sai wani cizge-cizge yake yi. Gaba ɗaya ya ma rasa me zai yi, saboda yarinyar nan ta sa shi a cikin wani yanayi, ta sa shi a cikin wani jin daɗi, ta sa shi a cikin wani shauƙi. Shi ya rasa ma me zai yi. Ihu zai saka, kuka zai mata, magiya zai mata ta bar shi saboda kar ya shiɗe. Shi ya kasa sanin me ya kamata ma ya yi. Ah, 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 Abin da yake ta faɗa kenan. Ta ce ya dai? Na kalla gaba ɗaya yanayin ka ya sauya. Ya ce ke dai ki bari Bestie Four. Wallahi na gaya miki abubuwa gaba ɗaya sun wani sauyawa fa. Ji nake wallahi kamar na sa miki ihu. Saboda ni wallahi duk wani waje ma a jikina da kike tattaɓawa ni na rasa ma ya aka yi nema idon ke je gun ɗin. Sannan ban taɓa tunanin cewa kin iya romantic haka ba. Kawai na gani ne kawai zan ta yi. Ta ce ai ni na sha bamban da bestie one ko two ko three. Haba ni ai sai dai in koya musu romantic. Ya ce to ai na gane ke ɗin shiru shiru ba ki kai su irin falli hakan nan ba. Amma kuma yanayin yadda kike romantic ɗin mutum, kike biye mutum, kike shiga saƙo da lungu na body na mutum, shine gaba ɗaya abubuwan da ke bani mamaki, yake bani fargaba. To wai shin ya aka kika iya wannan? Ta yi wani dariya irin na yaƙi hakan ta ce Yusuf kenan. Ai wallahi nan ma hakan ɗin kawai ne ina ɗan sauri ne. Amma ba dan haka ba Allah na tuba yanayin yadda zan yi romantic ɗinka. Ai kai ma kanka za ka ce kai ya dai. Allah ko? Allah kuwa me a ciki? Ai so nake in saka a cikin farin ciki, na saka a cikin shauƙi, in saka a cikin wani yanayi na ƙoraman soyayya. Da ka ji duk duniya ba wacce kake so ka ji tana kusa da kai in ba ni ba. Amma yanzu kawai dai na ɗan maka abubuwan da ya kamata ne wanda dai ɗan ɗaya biyu hakan nan in brief ka gane ai. Kafin lokaci kuma mu samu lokaci ina so ni da kai ko a nan ko a hotel ina so mu je muyi sati ɗaya. Sati ɗaya? Anya sati ɗaya zai yiwu kuwa? Ta ce me a ciki? To ai bestie ko na ga sati ɗaya da yawa ne. Kada in je baki kashe ni ba. Ta ce kashe ka kuma? Haba Yusuf kamar ba jarumi ba. Iya fa ni kaɗai ce daga ni sai kai. Me a ciki? Ba fa cewa ne zan iya ƙawaye na mu zo mu huɗu a hotel da kai na biyar ba. A'a, kawai dai zan kashe wayoyina ne gaba ɗaya. Mu je mu tare kawai muyi sati ɗaya ko kwana 10. Mu je mu mori junanmu sosai yadda ya kamata. Saboda ina so na ji iya ƙarshen ƙoƙarinka. Sannan kuma kai ma ina so ka ji iya ƙarshen ƙoƙarina. Ina so mu ba ma kanmu mamaki sosai yadda ya kamata. Ina so mu mori junanmu. Ina so mu ba ma kanmu kulawa yadda ya kamata. Ina so na gamsar da kai. Ina so kai ma ka gamsar da ni. Ko me na maka ina so kai ma ka yi min daidai da abin da maka. Idan kuma za ka iya ƙarawa to ina so ka ƙara mini amma dai ina so ya zamana duk wani abubuwan da na yi maka kai ma ka min kwatan kwatan shi. Saboda bana so ya zamana ni kaɗai nake yi maka abu kai kuma ba ka mini. Gaskiya ba zan ji daɗi ba. Ya ce kai amma ke ba? Ba haka ba ne. Kawai dai me? Shi kenan ba matsala. Allah ya kaimu lokacin ɗin. In Allah ya yarda ni ma zan yi ƙoƙari zan dage in cije in daure na kalla na miki abin da kike da buƙata. Ta ce yauwa to ko kai fa? To yanzu ko za mu saka lokacin da za mu je ne? Kina ji ba? Kawai ki bari. Ki bani kwana 2. Akwai abin da nake son ɗan kammala kin gane? Idan na kammala in sha Allahu zan yi duk abin da ya kamata. Ok, to shikenan babu damuwa. Ina tsumayenka daga nan dai zuwa kowane lokaci in dai ka shirya ni ma I'm ready. Ok, to shikenan ba matsala kar ki damu in Allah ya yarda zan neme ki. Wannan kam ma ai ni kika taimaka ai. Inda nake da shegen jaraban nan in dai ban samu mace akan lokaci yadda nake so ba na biya buƙatata ba ai abubuwa ba su kai min yadda nake buƙata ba. Ta ce to tun ɗazun dai muke ta surutu ba muyi abin da ya kamata ba. Bestie four tana cikin mama Yusuf wani style shi ma ko ai da ya gaba in ya ce ya zura ma wannan yarinyar idanuwa ya kama kallonta abubuwan da za ta yi masa gaskiya yana da yawa. Sannan kuma za ta fahimci cewa shi ɗin ba wani jarumi ba ne kawai har can kawai dai Allah ya ba shi ƙaton zalmalolo ne ya sa yake ba wa mata wahala. Amma shi ɗin ba wani jan wuya ba ne. Da ya fahimci za ta gane hakan ne shi ma ya zura hannunsa a ƙasanta, a ƙasan ɗan dabinonta yana ɗan faman ɗan tattaɓa mata kan ɗan dabinonta. Ai a take a lokacin ɗin ya kalla Bestie four Ta fara wani limshe idanuwa, tana wani fisge-fisge, tana wani ƙwabare-ƙwabare. Ji yayi ta ƙanƙame sa gam-gam a jikinsa. Ta ƙi sake shi, ya buga ya rawa akan ta sake shi, amma ina, ta ƙi sake shi, shi kuma hannunsa ya ƙi zarewa akan ɗan nononta saboda ya taɓa mata yadda yake mata ƙaiƙayi. Ya taɓa mata yadda idan fa an taɓa wa mutum wannan wajen ɗin bai da wani laka, babu yadda zai iya banda ya dinga biya mutum duk abin da yake da buƙata. Ya fahimci hakan ɗin, shi yasa ya ƙara dagewa da abin da yake yi. A take wannan tunanin na Bessie wanda take tunanin cewa Yusuf bai iya romantic ba ya fara komawa cikin zuciyarta, saboda bata taɓa tsammanin zai yi mata haka ba. Haka kawai ta haƙura ta yi sanyi, ya ci gaba da abubuwan da yake mata. Daga bisani sandan girmansa, ko in ce zalmalulunsa, ya ɗauko ya dinga ƙoƙarin goga mata, yana faman goga mata a hankali hankali. Dagewa ya yi ta maza ya raba ta da kayan jikinta gaba ɗaya, ya zubar da su a gefe, ya zamana babu komai a jikinta sai ɗan ƙaramin fanti wanda ake cewa kafi fanti, shi kaɗai shine a jikinta. Shi ma kayansa ya fara cirewa, ta taimaka masa ya cire kayansa gaba ɗaya ya zubar a ƙasa. Ba abin da ya rage a jikinsu gaba ɗaya. Kamo ta yayi ya ɗan sa ta dafa hannunta a bakin kujera mai ɗaya, wato ta mai goho kenan. Shi kuma zura mata zalmalulunsa ya yi ta ƙasanta, yana zura mata tana faman buɗe baki, saboda shi Yusuf dama Allah ya hore masa girman zalmalulu sosai, babu laifi. Zura mata ya dinga yi a hankali hankali yana zura mata, ita kuma in banda limshe idanu da take tana faman buɗe baki saboda ta ji daɗi sosai matuƙa. Ta ji daɗi, abun da take da buƙata yana shiga ƙasanta. Ta ji daɗi sosai, ba za ta iya misalta abun da take ji na daɗi ba saboda ya kawo mata karo, ya kawo mata inda take da buƙata. Abubuwa sun mata cif cif yadda take so saboda ya cika mata gun dam dam da zalmalulunsa. Wurin ya cika sosai, ya ɗauki wuta yadda ya kamata. Magana ne take so ta yi amma ina, maganan ɗin fa ya ƙi fita saboda yadda yake mata wasa da ilahirin gun ɗin. Masha Allah, gaskiya babu laifi. Kawai abin da yake da buƙatan yi kenan shine yana ta faman buga mata kawai yake yi, yana ta faman ƙara buga mata kawai yake yi, sai ƙara buga mata yake, ita kuma ina, ai bakin nan sai ƙara buɗuwa yake. Idonta a limshe kawai ta rasa yadda za ta yi in banda kawai kukan daɗi da kukan shagwaɓa babu da take masa saboda ya kai mata karo sosai matuƙa gaya, ya kai mata inda take da buƙatan a kai mata. Ah, Yusuf, ah, Yusuf, ah, Yusuf shi kuma ina, ai gwatso ko yake mata, gwatso iya gwatso, fa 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 fa, ah, ah, abba. Juya ta yayi ya ware ta, nan ma ya ƙara durƙusawa ya zura mata shi, sai da ya manna mata shi har bayanta har wuyanta, sai da ta ji abin ya zo mata wajen ɗin saboda ya cika mata ƙasanta dam dam da kayan aikinsa, wato zalmalulunsa kenan. Dam dam sai da ya cika, habba wani dannawa ya yi ƙasa ya matse ta ya haɗa ƙasanta da ƙasan shi. Ah, wayyo Allah na, abun da take faɗa kenan, kuma shi ɗin ma fasa sumbatunsa yake saboda har ga Allah ta ba sa abubuwa sosai yadda ya kamata. Ta ba shi dama sosai, ya kara mata gwatso sosai, sannan ya shige ta da sandan girmansa sosai, gaskiya babu laifi. Ya yi abin da ya kamata. Masha Allah, ai kawai albarka kawai Yusuf ya ci gaba da sa mata saboda ta ba sa yadda yake da buƙata, ta yi masa gata, gaskiya babu laifi. Yanzu shi kenan dan iya ɗaga ki saboda gaskiya kin yi abin da yake da buƙata. Ta ce haba, har yayi ne? Ni na aza da mu ƙara awa 2 nan gaba fa. Ya ce awa 2 kuma? A ke ma kin san na ƙara awa 2 kan ai sai dai in faɗo. Ba abin da zan iya yi. Ta ce kai, wallahi kai ba ka faɗo kuma, ni wallahi tallahi kana kwafsa min. Ya ce ba haka ba ne. Ke kin san abubuwan da sai a hankali.
Sai fa ana yi ana ɗan ɗaga ƙafa saboda kada a samu matsala. Matsala kamar wanne kenan? A'a, matsala mana kada in je in faɗo kuma in zama lugui-lugui ban da wani laka a jikina. Ke ma kin shina ai. Ta ce, kai wallahi wani lokaci ba idan kana magana kamar wani wanda ba namiji ba. Ba haka ba ne. Kin san da taka tsantsan fa ya fi fa. Kin gane ai. Ta ce shi kenan. To yanzu inda kake sare wannan a haka ne za mu iya yin sati ɗaya a hotel ni da kai. Ya ce ke dai ki bari, ai kowane aiki yana da nashi shirin ɗin. Yanzu ɗin ma ai ban shirya ba ne, kawai yake min zuwan bazata ne. Ta ce to kenan dai abun da mata suke nan kenan kuma maza kuna yi kenan. Me kenan? A'a, sai na faɗa, kai ma ka shina ai. Ya ce ni da Allah gyaran da Allah ni gyaran cewar abin da nake yi. Ta ce a'a, gyarawa zan yi a yanzu ma. Ya kake so a yi? Ya ce ina buƙatar goho ne. Ta ce an gama ranka daɗe. Gohon kuwa ta masa, shi ma ya karkace ya zura mata ta ƙasan nata ya shige gaba ɗaya. Ah, ai, kan da ido ɗaya ya yi haba ci gaba da kara mata gwatso kawai, gwatso iya gwatso kawai pa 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 pa. Ah, ah, Besifo, Besifo, Yusuf. Ah, yana kara mata gwatso amma kuma dukiyan Fulani ta yana hannayensa gaba ɗaya. Matse su yake gaba ɗaya, ya matse wannan, ya matse wannan, ya matse wannan, ya matse wannan. Haka yake dinga wani lashe mata jikinta da harshensa, yana lashe mata yadda yake jin daɗi. Daga ƙarshe bakinsa ya kai kunnenta yake tsotson kunnen nata, yana tura mata harshen shi a cikin kunnenta. Ita kuma daɗi haba. Ai daɗi kan daɗi, kunama ya harbi gyambo. Tana jin yadda take da buƙata, tana jin abubuwa sun kai mata karo babu laifi saboda yadda yake tsotson kunnen ta nan ba ƙaramin daɗi take ji ba. Tana jin daɗi sosai mara misaltuwa, tana jin abubuwa sun kai mata geji, tana jin yadda Yusuf yake ƙara buga mata. Yusuf sai da ya mai isarsa daga bisani ya fara sassauta mata ya ce to yanzu kan ya kamata mu je mu wanka ko? Haka ba musu da tashi saboda ita ma already ta riga ta gama gajiya. Tashi suka je suka yi wanka suka canja kaya. Ya zo ya raka ta ta wuce abunta. Wannan kenan. Ya zo ya zauna kenan yana ta nazari me zai yi yanzu. Ya ce in han tashi in je in duba antina. Yana zuwa ya samu antin nasa tana kwance, ta yi wanka kenan, ta kwanta ta sa kayan bacci tana kwance abunta saboda already wannan lokacin ɗin ƙarfe 9 saura ake nema saboda ta riga ta ci abinci ta gama komai, kuma shi ma sai da ya komai tukunna ya ƙaraso gefen nata. Ya ce antina ya dai? Ta ce akwai wallahi jikina ne sai a hankali, jikina ya mutu gaba ɗaya, bana jin ƙwarin jiki. Ya ce to antina, to shikenan bari in zo mu kwanta ko saboda ki ɗan ji ƙwarin jiki. Ta ce a'a gaskiya ka tafi, ka tafi. Ya ce haba antina, wallahi babu da zan miki, kawai zan kwanta ne ɗan ji ɗumin jikinki. Ta ce ka kalle kan nan ba? Ya ce haba antina yi haƙuri. Ba musu ta haƙura ta bar sa. Zuwa ya shi ma ya rage kayan jikinsa daga shi sai gajeren wando ya kwanta a kan gadon ɗin. Ɗago ta ya ɗora ta akan wannan ƙirjin nasa. Ta kwanta ta yi lumui tana jin bugun zuciyar numfashinsa. Ya ce to ko ke fa antina, kawai haka nake so mu yi dinga ɗan jin ɗumin jikinki. Ta ce to, a hankali kamar ba za ta yi magana ba. Shi kuma ya rungumo bayanta ya manna ta da ƙirjinsa. Ya yi shiru yana ta sake-sake a cikin ransa. Wannan antin nasa kamar ba ita ba. To ikon Allah kenan. Allah sarki duka duka ni ma naku ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a na gaba. Na gode.